السلام عليك رسول الله.
السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله.
السلام عليك
رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله. السلام عليك رسول الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da sake saduwa yau 8 ga watan Ramadan, wanda hijira tana 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan uku miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani a wannan zawiya ta Sheikh Abagoni radiyallahu anhu, ƙarƙashin jagorancin Maulana Al-Khalifa Alhaji Ibrahim Abagoni, a muke gabatar da wannan a cikin jihar watan Borno, cikin Madinatu Maiduguri. Kamar yadda dai muke cikin wannan sura ta Baƙara, muna shiga ƙissa akan Sayyidina Ibrahim. Muna jiya mun fara a magana akan yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar masa da imaninsa, to sai lokaci ya yi mana halinsa. Akar makalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا, وإن تولوا فإنما هم في شقاق, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله, ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا بالله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. آية تفرقو من riga mun yi magana akan ta, fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaq fasayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Zamu shiga magana akan sibghatullah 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 ay sabagha Allah Ibrahima, watan Allah ya rina ko kuma ya tabbatar da imanin Annabi Ibrahim, sibghatahu, watan rininsa da yake yi.
Sibghatullahi wa hiya fitratullahi, watan fitra ta Ubangiji, allati fatara an-nasa alaiha, wanda Allah watan ya halicci bayinsa a kansa, shine watan kowa yana da imaninsa. Shabbaha fitratallahi, Allah ya shabbahanta, tashbihi kenan, yayi tashbihin ita fitra ɗin nan na Allah bisibgha, da watan rini, li baqa'i atharihi ala siyabihi abadan, watan saboda tabbatan watan alamarsa akan tufa har abada. Idan dai tufa watan kai ka rina ta, to wannan rinin yana tare da ita, ba zai bar ta ba. Ko da dai ya koɗe, ana ganin wannan kalan za a san wannan kalan ne. Shine ce kama yabqa sibghu fi thawbi, kamar yadda dai rini yake tabbata a jikin tufa, kadalikal iman, hakan nan imani in ya shiga ya zauna, zai game, ya game jiki da watan shi ma zai tabbata. Imani daman a zuciya yake, kuma aiki shine yake watan tabbatar da shi. Watan idan ka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, to sai a ga aikinka yana dacewa da wannan, to wannan shine imani ya tabbata. Wa mushakalatu ma'a ma yaf'aluhu nasara, saboda mushakala watan kamantawa da irin abin da nasara suke yi. An nasara idza wulida lahum maulud, nasara dai idan an haifa musu abin haihuwa, watan jinjiri, balaga wa balaga yawma sabi, kuma ya isa watan wata a kwana 7, labudda an yughsala bima'in ya'khuzunahu min al-ma'mudiyya. To lalle lalle wannan yaron ba makawa za a zo a wanke shi a daga wani ruwa da suke ɗaukar shi. Man ghasaluhu bima'il ma'mudiyya, wanda suka wanke shi da wannan ruwa na ma'mudiyya, yaquluna innahu, cewa shi sara nasaraniyan, to wannan shikenan ya zama nasara. In ma yana wani abu ne ya juye ya koma, saboda sara tadullu ala al-intiqal min halin ila halin. Wa ala dinin nasara, kuma zai tabbata ne akan addinin nasara. Ka annahu, kaman shi dai sibghatun indahum, kaman dai wani rini ne dai a wajensu. Walihada, saboda haka ne zakar Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce annahu, cewa shi sabaga Ibrahim, watan yarina Annabi Ibrahim bi sibghatihi, watan da irin rinin da yake yi, watan ya tabbatar da shi akan fitra kenan, yadda Allah ya halicce shi da fitra ɗin nan, to ta game jikinsa, ta yi tasiri a jikinsa. Wahiya, in baka santa ba, al imanu billahi wahdahu, shine watan imani da Allah shi kadai. Shine Annabi Ibrahim yayi, bai yi imani da kowa ba. Saboda me yasa? Saboda zamaninsa ana ta bauta gunki. To saboda haka Annabi Ibrahim shi dai bai yi imani da komai ba in ba Allah ba. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitratil islam, kowane watan abin haihuwa ana haifansa ne a bisa fitra ta musulunci, akan imani da musulunci ake halittarsa. Fa abawahu, amma kaga iyayensa, yuhawwidanihi, to su ne za su yahudantar da shi, aw yunassiranihi, ko kuma su nasarantar da shi, aw yumajjisanihi, ko kuma su zamar da shi watan bamajusi, watan pagan kenan, wanda ba shi da alheri. Kama tantijul bahimatul bahima, kamar yadda dai watan dabba take haifan dabbanta, haka zaka ga ta yi kama da shi, za ta yi kama da wannan dabbar, yadda take haka za ta fito. Hal tajiduna fiha min jada'a, shin kuna samu a cikin watan dabba watan huji, huji da suke yi ko a kunne ko a hanci, za ku samu? Babu. Za ka ga yadda take, ku ne kuke zuwa kuna yi. Bal, ai bari dai, antum tajda'unaha, Ku ne kuke huda hancinta. Irin huda hancin nan da ake yi, mutane ne suke yi, amma ba a haihuwan dabba da wannan haka. Wa kadhalika Allahu tabaraka wa ta'ala akhadha al-ahd, hakan nan ne Allah ya ɗauki alkawari min zurriyati Adam, daga zurriyan annabi Adam. Wa Adam, sayyiduna Adam kuma ghairu mawjud, a lokacin ma shi baya nan. Wa zurriyatu, ita ma wannan zurriyarta ghairu mawjuda, ba ta nan a watan a halin zahiri, suna can a alamin zarri. Khataba adaman, Allah sai yayi watan mukhataba, magana da abin da baya nan, fi adamin, a cikin kuma abin da babu, fi adamin, a cikin abin da babu. Aka duk mutane ba sa nan, ba a san da su ba, wanda ya san babansa ko mamarsa ko kakansa, amma dai Allah shi ya san zai halicce su a wannan lokacin. To shine sai Allah ya fa wa ajabuhu, kuma da suka amsa mishi, ya ce alastu bi rabbikum, ya tambaye su gaba ɗaya, muna tsaba ba mu san inda ma muke ba, amma Allah shi ya san inda muke, amma ba mu fito ba sai mu tambayan nan. Ƙalu bala, dukka wa'annan wanda ba sa nan ɗin kuma sai suka ba da amsa. Waye zai iya irin wannan in ba Allah ba? A gani fitra kenan wannan, tun a daman can Allah ya san mu, kuma a haka ya halicce mu, muna kan fitra, kuma muka ba shi amsa akan wannan fitra ɗin. Fa baqiya hadha iman, sai wannan imanin ya zamanto fitra ne, watan haka aka halicce kowanne fil insan, a cikin kowane mutum, kowa yana da imaninsa. Hatta idza wulida, har dai idan an zo an haife shi kuma a haifuwa irin ta duniya, an kawo shi. Wa kana abawahu musulmai, sai iyayensa suka kasance musulmai ne, watan musulmai ne guda biyu, baqiya ala fitratil iman. To wannan sai a dace, sai ya zamanto yana kan wannan fitra ta imani kenan, idan an dace ba iyayensu musulmai ne. Wa idza kana abawahu yahudiyai ne, amma idan kuma ba a yi dace ba, iyayen suka zamanto Yahudawa ne, au nasraniyai ne, ko kuma aka dace ba a dace ba suka zamanto nasara ne da uwa da uban, au majusiyai ne, ko kuma to su majusai ne, to yuhawwidanihi, sai su zamanto da shi ba yahude, au yunassiranihi, ko su zamantar da shi ba nasare, au yumajjisanihi, ko kuma su mayar da shi ba majusi, watan pagan kenan. Wahiya sibghatullah, wannan ita ce rini na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man ahsanu, ai ba wanda, la ahada, ba wani mutum ɗaya, ahsanu, mafi kyautatawa, min Allah sibgha, daga Allah wajen watan tabbatarwa a imani. Allahu, shi Allah, ahsanu, shine mafi watan kyan, sibghatan, watan rinawa, min kulli sabiqin, daga dukkan wani mai rini. Duk wanda yake rina wani abu, to ba kaman Allah. Banu adama yasbighuna, ‘ya'yan Adam suna yin watan rini, bil alwani, da kala-kala daban-daban kaloli. Yasbighuna al-abyada fayakunu aswada, suna watan rina ba fari, sai fayakunu, sai ya kasance aswada, watan ya zamanto baki. Wa yasbighuna al-abyada, suna kuma rina dai fari, fayakunu ahmara aw azraqa, sai zamanto ja ne ko kuma bulu ne. Shi yasa idan ka je wajen rini ɗin wajen gidan mai da rini, yawancin wanda ake rinawa zaka ga farare ake kawo musu. To amma su sai su samu kalan da za su saka. Abin da kace, in ka ce a mayar ma ja, a mayar ma ja. In ka ce kore, a sa ma kore. In ka ce kala kaza dai kake so, to in ka kawo fari sun fi jin daɗi, ya fi daɗin rini. Shi yasa a nan ma shehi yake ba mu labari, kullu launin yaqdiruna an yasbighuhu ilayhi, kowane dai kala suna da iko watan sirina shi zuwa gare shi, daga launi kaza zuwa kaza. Walakin sai dai ajazu an yasbighu aswada, sai dai wanda abin da sun kasa sirinar da baki, Yanzu idan ka kai baki ka ce a mayar ma ja, ba za su iya ba. In ka kai baki ka ce su mayar ma kore, ba za su iya ba. Balle mafi wahala ma ka ce baki a mayar da shi fari, to ba za su iya ba, sai Allah ne yake wannan. Fa yasiru abyada, ya zamanto fari. Hada ajaza anhu sabiquna, dukkan masu rini na duniya, ko China ka kai ba za su iya ba, ko ina ma ka kai, inda dai suka kware a wajen yi su mayar maka baki ya zama fari, to ba za su iya ba. Wallahu tabaraka wa ta'ala, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya khuzu qalbal alkafiri, yakan riki watan zuciyan kafiri, wa huwa aswadu, shi kuma baki ne, fa yusbighuhu, sai ya rina shi, fa yasiru abyada bil imani, sai ya zamanto watan fari ne tas bil imani. To kaga Allah yayi wannan. Wa ya'khudhu ash-sha'r al-aswada, sai Allah ya riki watan gashi baki, gashin nan namu muna samari sai kaga baki ne, fa yasbighuhu hatta yasira abyada bishaybi, sai kaga ya mayar da shi watan ya zamanto fari bishaibi, watan da furfura. A yi ta dais, a yi ta meye dai ba zai koma ba. A sa lalle sai dai ya koma ja, amma dai ba zai koma baki ba. Kaga an yi, an yi, a yi, ba wanda zai iya wannan sai Allah. Ya canza zuciya baka ta zama fara, ya canza gashi fari ya baki ya koma kuma fari, ba wanda zai iya yin wannan. As-sabiquna, masu yin rini dai, ajazu an hazihi al-kayfiyya. Na'am, aiwa, as-sabbaguna masu yin rini, ajazu, sun gajiya, an hadhihi al-kayfiyya, gabarin wannan kaifiya, watan fari a baki ya zama fari, sun kasa duka. Falihada, saboda haka, la ahada ahsanu min Allahi sibghatan, ba wani mutum ɗaya wanda ya fi kyautatawa kamar Allah wajen rini. Bal huwa, barka bari ma Allah shine ahsanu as-sabighina, shine watan mafi watan kyautatawan dukkan masu rini wajen yin rini. Wa nahnu, mu, lahu abiduna, muna watan masu yin ibada ne gare shi. Qala al-yahudu lil muslimina, Yahudawa suka ce wa musulmi, nahnu ahlul kitabil awwal, mu ne fa ma'abota littafi na farko, wa qiblatuna, alqiblar mu ma, aqdamu, ita ce tafi watan tsufa, ita ce tun da da can tale-tale. Walam yakun al-anbiya'u, annabawa ba su kasance ba, min al-arabi, daga larabawa. Duk annabawan da aka Allah ya aiko su babu larabawa a cikinsu. Walau kana Muhammadun nabiyan sallallahu alaihi wa sallama, da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance nabi, annabi ne na gaskiya, lakana minna, da ya kasance a gare mu, watan mu Yahudawa. Annubuwa, ita annabci, la takunu illa fi bani Isra'il a ganin su, watan su suna gani ai annabci ɗin nan tunda annabawa sun fi yawa a bani Isra'ila, ganin su sai suke cewa ba zai kasance ba sai a cikin su. Walam ya'ti nabiyyun arabiyyan, ba wani annabi da ya zo yana kasancewa watan halin kasancewansa watan balarabe ne. Hadha ma arafnahu, wannan mu ba mu sani ba tun da muke. Na'am.
قل تحاجوننا بالله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na'am, Yahudawa suka ce, Allah ya ce, qul lahum, ayya annabi Muhammad, gaya musu, atuhajjunana, ai kuna musu da mu ne, kuna yin jayayya da mu, atukhasimunana, kuna yin husuma da mu ne, fillahi, cikin Allah, cikin lamarin Allah, abin da Allah ya ga dama ya kaddara ya ce za yi, ku kuma kuna yin jayayya da mu.
An istafa nabiyyan min al-arab, cewa shi Allah ya zaɓi annabi watan a cikin Larabawa, ku kuma kuna jayayya, kuna musu, kuna cewa ba haka ba, sai dai a Bani Isra'ila. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, alhalin shi Allah nan fa shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku, shine yake mallakan ku, yake mallakan duk abin da kuka mallaka ma. Falahu, ai ya cancanta ko ya halatta, lahu, shi ga Allah, an yastafiya, watan ya zaɓi, min ibadihi, daga bayinsa, man ya sha'u, wanda yake so, sai ya mayar da shi annabi. Walana a'maluna, mu kuma aikinmu na gare mu, nujaza, za a saka mana ne, biha, da irin yadda muka yi. Yadda ka yi dai, hal jaza'ul ihsan illa al ihsan, kama tadinu tudan. Duk abin da ka yi dai shi za a yi ma. Idan ka yi alkhairi, ka yi imani, to Allah zai baka ladan wannan alkhairi, kamar yadda Allah yake cewa faman ya'mal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Abin da ka shuka shine zaka girba. Walakum, kuma dai, a'malukum, aikin ku saka, tujazauna, za a saka muku ne, biha, da irin wannan aikin da kuke yi. In kun yi kirki ku ga kirki, in kuma kun yi sharri ku ga sharri. Wa nahnu, lalle mu, lahu, gare shi, mukhlisuna, muna tsarkake watan zuciyarmu gare shi, kuma muna tsarkake addini gare shi. Wa nahnu, ai mu ma'anansa, mukhlisuna lahu din, watan muna tsarkake addini ne gare shi Ubangiji, wal amal, da kuma aiki. Addininmu da aiki duk muna yin sa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa nahnu, saboda haka mu musulmai ko mu Larabawa, aula bil istifa'i minkum, mu muka fi cancanta a yi zaɓi a cikin mu daga mu. Saboda haka mu muka fi cancantan Allah ya zaɓa a cikin mu. Na'am.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am, am bal kenan, bari dai, yaquluna, suna cewa, inna Ibrahima, lalle Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da annabi Isma'il, wa Ishaqa, da annabi Ishaqa, wa Yaquba, da annabi Yaquba, wal asbat, da kuma watan jikoki ko dangi, kanu hudan, ko ‘ya'ya, kanu hudan, sun kasance Yahudawa ne, au nasara, ko kuma sun zamanto nasara. Ha'ula'i, ma'anansa ha'ula'i, wa'annan, ma kanu yahudan, wai ba su kasance watan Yahudawa ba, wa ma kanu nasara, ba su kasance watan nasara ba. Ƙul, ku gaya musu, a antum a'lamu amillah, shin wa'annan su ne mafi sani, amillah, ko kuma Allah shi ne mafi sani? Watan ma'anansa dai Allahu a'lam, ai Allah shi ne ya fi sani ba su ba. Na'am, lamma kana Allahu a'lam, lokacin da Allah ya kasance ya zamanto a'lam, shi ne mafi sani, qala, sai ce, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya. Annabi Ibrahim ba ya kasance watan ba Yahude ba ne, ba kuma akan addinin irin nasara irin nasu da suke yi ɗin nan ba. Li'annal yahudiyya, domin yahudanci irin nasu nan da suke yi, wanda ba sa yarda da abin da ya zo kuma ba su yarda da annabi ba, to wannan innal yahudiyya nash'at min at-taurati, ta watan faru ne a cikin watan Taura, suka caccanja ta, suka kawo wani abu son ransu. Wattaurat, ita kuma Taura, at-Taura ta zamanto wace an saukar ne ala Musa, a bisa Annabi Musa.
Wan nasraniya, ita kuma nasaraniya da suka ɗauki abu suka caccanza, nasha'at min al-injil, daga Injila ne take. Wal injilu nazala ala Isa ibn Maryama, amma Injila ta sauka a bisa Annabi Isa bin Maryam ne. Falihada radda Allahu alaihim, saboda haka Allah sai ya mayar musu da amsa, kama sayati fi surati Ali Imrana, wata a surar nan za ta sauko. Wa ma unzilatit tauratu wal injilu illa min ba'di, watan ba saukar da Linjila ba da Attaura ba sai daga bayansa. Asbatu Ibrahim, jikoki na Annabi Ibrahim, dakhala fihim Isa. Wannan wani lutfi abin nan ne, wata fa'ida ce shehi yake so ya ba mu a nan. Sai ya ce jikoki na Annabi Ibrahim, dakhala fihim Isa, watan Isa ya shiga a ciki. Wa Isa kama ta'lamuna laysa lahu ab, amma shi Annabi Isa kowa ya san dai ba shi da baba, uwa kawai yake da shi. Mu'jiza tashi ko kuma watan ƙudura ta Allah ya samar da ba uba, kamar yadda ya samar da Hawa ita ma ba uwa. To kaga kuma Annabi Adam aka samar da shi ba uwa ma ba uba, Allah ya samar da shi. To duk Allah yana da ikon yayi haka. To kanal Hajjaj, Hajjaj bin Yusuf Saqafi, wani watan amirul mu'minina ne, ya kasance jabbaran, watan bajabbare, watan wani jabbari ne, watan mai ƙarfin mulki, wa fajiran, kuma yana da watan fajirci, watan ya kakkashe dai mutane. Wa kariha ahlal bait, kuma yaƙi watan ahlal bait rasulillahi. Sami'a bi alimin, watan ya ji wani malami, ƙala innal Hasana wal Husaini min zurriyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Sayyidina Hasan da Husaini, aka ce wani malami yana cewa ai wannan suna daga zuriyan Annabi Muhammad. Fa ahdarahu baina yadayhi, saboda haka sai yasa aka kawo shi gabansa. Wa qala lahu: anta qulta innal Hasana wal Husaini min dhurriyyati nabi sallallahu alaihi wasallama, kai ne kace da Sayyidina Husaini, Hasan da Husaini suna watan zuriyan Annabi Muhammad ne? Qala lahu, sai ya ce na'am, eh, ni ne na faɗa. Qala: la budda an ta'tiyani bi dalilin min alquran, to fa dole fa ka zo min da dalili na daga Alqur'ani, wa illa qataltuka, in ba haka ba kuma sai na kashe ka, in dai baka kawo min dalili cewa Hassan da Husaini ƴaƴa jikoki ne na manzon Allah ba ne. Qala lahu na'am, ya ce to na ji. Qala lahu, sai ya ce mishi: wala aqbalu hadha dalil, ban yarda da wannan dalilin naka kace eh su jikokin Annabi ne. Qala: qul ta'alu nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Ya kawo mishi wannan ayan, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama lamma nazalat hadhihi al-aya, lokacin da wannan ayar ta zo, da'a bil Hasan wal Husain, sai Annabi sai ya zo da 'ya'yan, za a yi mubahala kenan ko, sai shi kenan sai Annabi sai ya zo da Hassan da Husaini wajen mubahalan nan. La aqbalu hadha dalila, sai shi Hajjaj ya ce to ai ba zan yarda da wannan dalilin ba. Yaya za ka yi kawai ka ce mun dan za a yi mubahala Annabi ya zo da wayannan ‘ya'yan jikokin nasa da kuke gani cewa jikokinsu ne? Wannan ni ban yarda da shi ba. Qala lahu: atika bi dalilin ablagh min zalik, to yanzu zan zo maka da wani dalili wanda ya fi watan isa matuƙa daga nan. Allahu tabaraka wa ta'ala zakara zurriyata Ibrahim, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci zuriyan Annabi Ibrahim. Qala wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas. Adda Isa min zurriyati Ibrahim, amma kuma Allah ya irga watan Annabi Isa daga zuriyan Annabi Ibrahim. Qala lahu na'am, eh haka ne kuwa. Qala lahu, sai malamin ya ce wa man abuhu, to waye babansa? In dai ya zamanto yana daga zuriyansa, waye babansa har aka haɗu aka yi ya ce kuma ka gani? Izan az-zurriya Tutlaqu ala auladil banat. Saboda haka zuriya ‘ya'yan watan mata ma suna zamanto zuriya na watan dangi. Idan aka samu watan mace a ciki, to ta haɗa wannan dangi. Laula anna auladal banati min zurriya, da a ce watan ‘ya'ya mata ba sa cikin zuriya, lama kana Isa min zurriyati Ibrahim. To da ashe kenan Annabi Isa bai zamanto daga zuriyan Annabi Ibrahim ba. To kaga shine qala lahu sadaqta, ya ce to lalle fa kai gaskiya. Hajjaj ne yake faɗa mishi yayi gaskiya. Wa ajazahu a'tahu malan kathiran. To shine sai a nan sai ya bashi watan dukiya mai yawa saboda ya gamsar da shi. To saboda haka idan dai aka samu alaƙa ta wajen mace, to shi kenan wannan ya zama ɗan dangi ya zama. Karka ce dan babansa, kamar yanzu ma al'adar mu haka ne aiko. Yanzu idan ka ce kai Bahaushe ne, sai mamarka ta zamanto Kanuri, to ba za ka ce kai Kanuri ba ne, sai dai ka ce kai Bahaushe. Saboda me? Saboda babanka. Amma dangin Kanuri shi ka zai yiwu ka zama Kanuri saboda mamarka Kanuri. Hakan nan bil aks, idan aka ce wannan babansa Bafulatani ne ko mamarsa Bahaushe, to zai yi ya zama Bafulatani, zai zama ya zamanto Bahaushe. Kuma idan muka lura ma a ƙasar nan, ai duk 'yan arewa idan ka je kudu me ake ce musu? Hausa Fulani. Ko kai Kanuri ne, Hausa Fulani. Ko kai Babur ne ma, Hausa Fulani. Ko kai ma wane yare ne, in dai daga arewa ka zo, kawai ka zama Hausa Fulani, saboda ana yin auratayya ta tsakanin haka. To saboda haka zuriya dai duk wanda aka samu ya shiga, to ya zama cikin zuriya. Wannan ayar ta tabbatar mana da wannan. Na'am.
ومن أظلم ممن كتم شهادة.
Na'am. Waman azlamu, wane ne mafi zalunci? Ai babu mafi zalunci mimman katama shahadatan, wanda yake ya ɓoye watan shahada indahu, a gurinsa, min Allah, daga Ubangiji. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun. Wa Allah bai kasance wata yana rafkana ba akan abin da kuke yi ku Yahudawa. Wannan tahdidul lahu, watan tsoratarwa ne gare su, kar su ɓoye wannan abin da suke watan ya tabbata a littattafansu cewa Annabi Muhammad dai shine annabi na ƙarshen zamani, ya tabbata, ba dole sai ya zamanto watan ba Yahude ba ko ba Nasare ba. Na'am.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Na'am. Tilka ummatun, wannan al'umma ce, qad khalat, wanda ta shuɗe, laha ma kasabat, sakamakon abin da ta aikata dai yana kanta. Walakum ma kasabtum, abin da kuma kuka tsururanta kuka yi yana gare ku ladansa. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku ba, amma kanu ya'maluna, akan abin da suke aikatawa ba. Taqaddama mislahu, irin wannan bayani lalle ya gabata a ayoyin da suka wuce. Al'aba'u wa in salahu, wa in watan iyaye in dai da za su watan su nagarta, wa in balagu, ko da za su isa ma balagu a a'malahum, watan ba za su kai zuwa aikinsu ba, la tanfa'u auladahu, watan ba za su amfanar da 'ya'yansu ba. Abin dai da mutum yayi watan shi zai samu. Wa an laysa lil insan illa ma sa'a, watan ba abin da yake tabbata ga mutum sai dai abin da ya aikata. Abin da kai shi ne za ka samu. Iyayenka abin da suka yi su ma shi ne, amma duk abin da kai baka yi ba, ba yadda za a yi a baka ladan babanka. Na'am. Na'am. Silahul aba, watan nagartan iyaye, yanfa'u zurriya, wani lokaci kaɗan kenan, tunda zai zamanto kaɗan zai amfanar da zurriya, amma da sharaɗi idza iktafu atharahum, idan sun bi irin watan gurbin su da suka yi tafiya.
Like father like son, like father like son. Idan ya zamanto ka zama kaman babanka, ko kuma ka zama alwaladu sirru abihi, irin yanda babanka yake yi kake yi, to shi kenan za ka samu irin kai ma abin da ya yi, watan ka bi iri yanda yake yi. Idan ya zama managarci kana yin irin nasa, to za ka zama ka samu daraja irin nasa, za ka gaje shi. Wa amma man taraka nahaja abaihi salihina, amma wanda ya bar hanyar iyayensa salihai, ya je kama wani abun da ba su suke yi ba, falaisa bainahu wa bainahum shay, ba wani abu tsakaninsu da tsakaninsa, watan ba abin da za su amfanar da shi. Raja'ar Rashid nan Allah, saboda haka mu yi ƙoƙari duk abin da muka san iyayenmu suna yi na alkhairi, to mu tsaya a kai. Kar mu yadda mu ringa ja baya, kar mu yadda mu yi sako-sako, kar mu yadda zamani ya raba mu da irin abin da iyayenmu suke yi na alkhairi. Suna ziyartar juna, suna watan kyautata wa juna. Za ka ga mutum ya tashi daga nan da ƙafa ya tafi ziyara, amma yanzu mu da wayan ma ziyara sai ya zama aiki. Yanzu wani za ka gani a dangi bai san gidan ƙanin babansa ba, da yawa yakan faruwa a wannan zamani, ko kuma bai san 'ya'yan yayan babansa ba. An yi hikima, an yi hikima, har yanzu wasu su ce, a to bari mu ringa haɗuwa a maulidi gaba ɗaya a haɗu, amma duk da haka har yanzu wasu kuma su ce, a ukun sallah a zo a haɗu, ko ba ana yi ba sallan layya ko sallan wannan, amma sai ka ga ɗan wani ma ɗan ƙanwarsa ma fa bai sani ba a wannan zamanin, saboda watan yankewan watan zumunci da ake yi. Saboda haka silatul rahim, sadar da zumunta ɗin nan yana da kyau. Mu dage mu ringa soyayya tsakaninmu, mu ringa watan kyautata alaƙa tsakaninmu, kuma irin ibadu da ayyuka na watan kyautatawa, ba sai ka bayar da yawa ba, kuma ziyara ba sai ka bayar ba, kawai dai kai ka je ɗin, zuwan da ka yi fa ya fi ka bayar ɗin ma. Wallahi wani farin cikin da zai ka zo gidansa ya fi ka bashi wani abu. To saboda haka mu yi ƙoƙari, yana da wahala, shi yasa aka ce mutum idan yana watan sada zumunci zai shiga aljanna da wuri da sauƙi, ba wani wahala. Saboda haka mu dage mu kyautata tsakaninmu. Shehi zai ba mu wata kissa na watan Amirul Mu'minina. Raja'ar Rashid, watan Haruna Rashid ya dawo yauman, wata rana, min alhajji, daga haji, wa haulahu, a gefensa akwai aljaish, watan rindina, wa ala wajihi amma sattaratu, watan ya sa labule a tsakaninsa, yahtajibu biha, wanda yake tare kansa da ita. Falaqiyahu al-Buhlul, sai Buhlul ya same shi, wa huwa akhuhu, daman shi wannan dan uwansa ne, walakinahu majzub, sai dai shi majazubi ne. Dama mun san majazuba yayi ko? Qala, sai ya ce wa ya Harun, ya Harun, ya Harun, salasa marrat, yana kiransa, ba abin da ya san Amirul Mu'minina ne fa, amma shi kallon da yake mishi kallonsa mujarradi yake, saboda ba shi yake gani ba, Allah yake gani. Bai san wannan matsayin da yake da shi ba na duniya, Allah dai ya ba shi aron wannan imara. Fata'ajjaba min insan yad'uhu bismihi, sai yayi mamaki da wannan mutum da yake kiransa da sunansa kai tsaye, ba wani amirin mu'minina. Ma qala lahu, bai ce mishi ya amiral mu'minina ba, bai ce mishi ya kai sarkin musulmai ba. Fa auqafa jaysha, sai shi Haruna Rashid sai ya tsayar da wata rinduna, wa qala, sai ya ce musu: ahdiru baina yadayya hadha ar-rajul, ku kawo mun wannan mutumin gabana, alladhi yunadini bismi, wanda yake kira na da sunana kai tsaye. Fa hadaruhu, sai suka kawo shi, baina yadayhi, a gabansa. Fara'a sattarata, sai farafa sattarata, sai ya ɗage wannan labulan, an wajihi, ga barin fiskansa. Fa qala lahu, sai ya ce, shi yana ganinsa sai ya ce: ya Harun, iyaka anni, kai ya Harun, ka iyaka anni, ina ma watan gargaɗi daga kaina fa, ka kiyaye ni fa. Qala lahu: anta ta'rifuni, kai ka san ni ne? Qala lahu: na'am, arifuka, na san ka mana. Qala: man ana? Sai ce shi Haruna Rashid sai ce, to ni waye?
Qala anta alladhi iza zulima ahadun fi aqsa al-maghrib wa anta fi aqsa al-mashriq yas'aluka Allahu anhu yawm al-qiyamah. Kai ne watan wannan mutumin da idan an zalunci mutum ɗaya fi aqsal maghrib, a ƙarshen watan yammacin duniya, can wajen su America, idan aka cuci wani, wa anta fi aqsal mashriq, kai kuma kana can ƙarshen watan gabashi, ƙasashen Larabawa ne, yas'aluka Allahu anhu yawmal qiyama, Allah sai ya tambaye ka akan wannan abin ranar tashin alkiyama. To kai ne wannan. Fa baka, sai Haruna Rashid sai yayi kuka, wa qala lahu, ya ce ma tara hali, me kake gani kuma me ka sani akan hali na? Ma tazunnuni, me kake zato na kuma? Qala lahu unzurhu, wannan ka duba shi, ka san shi, fi kitabillah, a littafin Allah, shine innal abrara lafi na'im, lalle masu nagarta suna cikin ni'ima, wa innal fujjara lafi jahim, su kuwa masu fajirci suna cikin jahannama, a jahim, wutan jahim. Wa azunnuka fil jumla thaniya, to aini ina zaton ma kana cikin watan fajirai, zaka cika, zaka zama a cikin jahim. Yace shi abin da nake zato. Qala lahu ama ta'rifu qarabatana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama? Baka san da yake su Abbasiyawa ne, watan ɗakin Sayyidina Abbas, ya ce baka san kusancin mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Qala fa idza nufikha fi suri fala ansaba bainahum yawma idin wala yatasaalu. Idan dai an fusa ƙaho, to a wannan lokacin kowa zai yi ta kasa ne, babu dangi, babu watan dangane a tsakaninsu. A wannan ranan kowa zai ringa tambayan junansa ne. Ka gani? Qala lahu a'maluna, sai Haruna Rashid ya ce a'maluna allati naqumu biha, irin ayyuka na ibada da ayyuka da muke yi fa, na hujju wa naf'alu kaza wa kaza, muna yin haji, muna aikata kaza da kaza dai, gashi nan ayyukan alheri, sallah ne, kyauta ne, watan amana dai, ayyuka dai ba ambata muna yin su. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ai Allah yana karɓa a wajen masu tsoron sa ne, wayanda suka tsarkake zuciya su ne Allah yake karɓan watan aikin su, ba irin ku ba. Qala lahu, sai ya ce mishi shafa'atun nabi sallallahu alaihi wa sallama narjuha. To ai muna watan kaunan ceton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala yawma idin la tanfa'u shafa'atu illa man adina lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. To kuma ai ka sani a wannan ranan ceto ma ba za ta amfanar ba, sai dai wanda aka Allah ya yi mishi izini kuma ya yarda ma ya yi magana. Qala lahu, sai ya ce uzkur li hajataka aqdi halaka. To ambato mun wata buƙatarka da kake da ita ta dame ka, kana so a biya maka. To ni kuma a matsayina na amirul mu'minina zan biya maka wannan buƙata. Fa dhahika, shi wannan Buhulul din sai yayi dariya, yayi dariya tukunna ya more, sai ya ce wa aqala taqdiru an taqdiya li hajati, kai kana gani zaka iya biya mini buƙatata? Qala na'am aqdir. Bai ce ma insha Allah ba, saboda ƙarfin mulki da yake ji, yake cewa eh, zan iya biya maka. Qala taghfiru li dhunubi wa tudkhilni aljanna, ka gafarta min zunubi na kuma ka sa ni a aljanna. Qala haza la aqdiru alayhi. Sai Haruna Rashid ya ce ai ni ba zan iya wannan ba kuwa, walakin balagani anna alayka duyunan kathira, amma na samu labari ai akwai bashi a kanka da yawa, kuma bashin, wa aqdiru an a'inuka ala qada'i dainika, kuma amma zan iya iko na taimaka maka a bisa ka biya wannan bashin. Faɗi nawa ne bashin sai in biya maka. Ƙala, sai ya ce mishi duyunuka aksaru min duyuni, ai bashin ka ma ya fi nawa, kai bashin da kake da shi ai ya fi nawa. Alaika min huquqin nas, akwai fa haƙoƙin mutane kai a kanka.
Ma laysa alayya, wanda bai kai nawa ba. Kuma duk wannan watan bashi ne. Waddainu la yaqdi dain, ka gani bashi ai kuma ba zai iya biyan bashi ba. Ka ci bashi, ka biya bashi, gobe ma ai akwai bashin kenan. Kaman yaghsilul bawla bil bawli faqat, kaman wanda yake wanke fitsari ne da fitsari. Fitsari ya zuba a jikinka, ka zo za ka wanke, sai ka ɗauki wani ruwa a fo yaro ya yi, kuma ka wanke jikinka da shi, wannan najasan ta sauka. Qala la hajata li bi malika. To saboda haka ni ban damu da watan dukiyanka ba, ba son dukiyanka nake yi ba. Qala lahu ma baluna nakrahu al-maut. To ya sauko kasa fa, sai Haruna Rashid kuma yake nema watan amar nasiha. Me yasa ne wai mu muke kin mutuwa ne? Me yasa muke kin mutuwa mu sarakuna? Qala li'annakum kharrabtumul akhirah wa ammartumud dunya. Saboda ku din watan kun rurrusa watan lahira, kun ɓata lahiran ku ne, kuma kun zo kun raya watan duniya. Fakarihtum, sai kuka ƙi an takhruju min al-imarati wa tarji'u ila al-kharab, sai kuke jin ba kwa so ku fita da inda daga maraya inda take raye duniya, kuka yi gine-gine, kuka yi shagali a ciki, ku koma can inda kuka rusa ba ku yi komai a can ba. Lau ammartumul akhirata, da a ce kun raya wata lahiranku da yin ibada da ayyuka managarta, lashtaqtum ila al-maut, ai da kun watan begantu zuwa, da kun so ku mutu kawai ku je ku samu abin da kuka aikata wannan a lahira. Ya Harun, ya kai Harun Rashid, ittaqillah, kai tsoron Allah. Rafa'ata tina wa wada'ta ad-dayn, ka ɗaukaka watan laka, ka zo ka yi ta gine-gine, ka gina wannan, ka gina wannan, ɗakuna ɗakuna, kaza da kaza, wa wada'ata dina, amma kuma watan addininka ka jefar da shi, watan ba baka damu da shi ba. Wa rafa'atal jissa, ka zo ka watan samu abin nan siminti da irin abubuwan da ake kwalliya da shi a gida, ka zo ka ɗaga shi. Wa wada'atan nassa, amma nassi na Alƙur'ani da hadisi da ilimin muka ka zo ka zubar da su, tare da cewa Haruna Rashid a zamaninsa ne ba aka yi su watan Imam Malik, aka yi ta rubuce-rubuce, su Alfiyatu bin Malik ɗin nan, ya kyautata wa malamai fa, an yi rubuce-rubuce da yawa, amma duk da haka yana mishi wannan wasiya: in kana min malika faqad asrafta. Irin wannan gine-ginen da kai da ƙawatawa da kai na gidanka na sarautan nan, da ya zamanto daga dukiyanka ne watan kai, to wannan kayi almubazzaranci. Inna Allaha la yuhibbul musrifina, lalle Allah shi baya son masu almubazzaranci. Wa in kana min ghairi malika faqad zalamta. Idan kuma ya kasance ba daga dukiyarka ba ne, daga baitul mali ne kai, to kayi zalunci. Shi ma Allah ya ce inna Allah la yuhibbu zalimina, lalle Allah baya son masu yin zalunci. Haddadahu, wannan ya tsoratar da shi ne, duk wannan abin da yake faɗa tsoratarwa ne. Wa qala innahu sayaqtulu, sai ya ce mishi to zan kashe ka, li'annahu asa al'adaba ma'ahu, saboda watan kayi watan rashin ladabi a gare ni, ka kira ni da sunana. Qala lahu wa zuwaru wa wuzara'u, sai watan waziransa na kusa da shi sai suka ce mishi la ya amiral mu'minina, kar ka kashe shi, la taqtulu, kar ka kashe shi. Fadahika, shi wannan mutum da ya kira Haruna Rashid ya Haruna ɗin nan, sai yayi dariya. Wa qala, sai ya ce la adri ayyukum ashaddu jununa, ni ban san wanda ya fi ku hauka ma, da ku da sarkin da ku wane ne ma ya fi hauka ba ma wallahi. Sai ya ce allazi yaqtulu man lam yahdur ajalahu, wai wanda zai kashe wanda ajalinsa bai yi ba, ajalina bai yi ba, ka isa ka kashe ni ne ma? Aw allazi yashfa'u fi man hadara ajaluhu, ko kuma wanda zai yi ceto akan wanda ajalinsa yayi. In dai zan mutu yanzu, duk maganan da za ku faɗa ɗin nan ba zai yi ba. Ayyukum ashaddu jununan, wane ne ne ya fi hauka a cikin ku?
Ni idan lokaci na bai yi ba, baka isa ka kashe ni ba, kuma idan bai yi ba, in bai yi ba, in yayi kuma baka isa ka hana in mutu ba. Ma ashaddu hamaqatakum, mamakin irin wannan watan tsananin watan wawancin naku, jami'an ku guda, ku dukanku, da ku da sarkin naku, ina mamakin wannan irin a watan wawanci. Wa dhahaba anhu, sai ya tafi gabarin su, ya tafi ya bar watan sarki da wayannan mutanensa. Duk wannan shehi ya kawo mana ne saboda ya nuna mana in dai baka yi aikin alkhairi ba, to alkhairin ba zai yi ka ba, bai bi ka ba. Kamar dan maraya ko, in ka aikata alkhairi, alkhairin nan zai bi ka. In ka aikata makirci, makircin nan zai bi ka. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu a ladansa. Allah ya ƙara ɗaukaka darajar Shehu Ibrahim Inyass. Wannan abubuwa da yake barbaɗa wa zuciyarmu tana watan samun nutsuwa, Allah ya ƙara mishi, ya ƙara jaddada mishi rahama, ya ƙara kusantar da shi. Shehinanmu da malamanmu da suka nuna mana shi, suka samu akan tafarkinsu, su ma Allah ya saka musu. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya jaddada musu rahama. Wanda suke nan kuma, Allah ya ja kwanansu. Khalifofinmu da malamanmu da shehinanmu dukansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su lafiya. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya biya mana bukatanmu ta duniya da ta lahira. Amin, amin. Salatul Fatih. Allahumma salli ala sayyidina Fatih.
Amin. Amin.
Amin. Amin. Alhamdulillah. Assalamu
عليك رسول الله, السلام.